Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta tantance ƙungiyoyi 14 daga cikin 171 da suka nemi rijista a matsayin jam'iyyu, ciki har da jam'iyyar ADA da ake ganin tana da alaƙa da tawagar Atiku Abubakar. Yanzu haka dai makomar ƙungiyar matasa na ci gaba da sakalewa a sararin samaniya bayan da sunan ta yayi layar zana.
Su kansu wani mataki suka tsallake na farko kafin a yi masa rijista ɗin, da haka yanzu akwai matakai ɗaya zuwa biyu wanda aka tsallake.
Sabon rikici ya barke a siyasar jihar Kebbi bayan da tsohon ministan shari'a Abubakar Malami ya zargi gwamnan jihar da ƙoƙarin shigo da 'yan banga don kawo barazanar tsaro a jihar.
Wannan petition na Malami ya gwada masu hankali cewa Malami yana da niyya ya hargitsa siyasar jihar Kebbi ta hanyar shigo da 'yan ta'adda daga wajen jihar Kebbi, amma yana ƙoƙari ya kautar da hankulan mutane daga zarge shi.
Inda mu a matsayin mu na 'yan adawa muna mun ka taho da wasu 'yan banga ko mun ka zo da wasu wanda ba daidai ba, da yanzu an kama mu ko kuma an kama su. Amma ƙalubale ga gwamnatin jihar Kebbi, in dai cika Malami ya zo da wani ɗan banga ko kuma wani ɗan ta'adda, to da Allah hukuma ta kamo shi, ai sun san kowa, sun san wanda ya aikata ne.
Bayan da gwamna Abba Kabir Yusuf ya amince majalisar dokoki yin dokar bawa ƙananan hukumomi 'yancin cin gashin kai, masana sun fara cewa ba cinya ba kafar baya.
Bawa ƙananan hukumomi 'yancin kansu na kuɗi abu ne mai kyau, amma ba zai haifar da ɗa mai ido ba idan ba a yi tsare-tsare na dokoki da tanaje-tanaje ba akan cewa duk lokal government ɗin da aka ba kuɗi ga irin yadda ake so ta riƙe wannan kuɗi kuma ta yi amfani da su.
Daman dokar tana nan, ba a ce ku rige musu kuɗin su ba. Ba wanda ya ce dan an ce joint account ku haɗu ku yi aiki aka ce ku riƙe kuɗin ko ku ƙirƙiro aikin da kanku. Ba haka bane ba, ba wata doka za ku daman dokar na nan.
Duka ta cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Aliyu Safiyan Alhassan ke farin cikin sake kasancewa da kuta cikin shirin Baje Haja. Shirin da ke tattaunawa kan al'amuran da suka shafi siyasar wannan ƙasa da kuma baiwa 'yan siyasar damar fayyace ra'ayoyinsu na ƙashin kansu bisa doro na doka. To mu faro shirin da matakin da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta ɗauka kan ƙungiyoyi 14 da ta ce sun cika sharuɗan farko da ake buƙata domin samun rijista a matsayin jam'iyyu cikakku, ciki har da jam'iyyar nan ta ADA da a baya ake bayyana cewar ita ce wadda Atiku Abubakar da tawagarsa za su kasance cikinta don bawa mara kunya. Sanarwar da ta fito daga shugaban kwamitin bayanai da ilmantar da masu zaɓe Sam Olumekun ta ce hukumar ta karɓi aƙalla ƙungiyoyi 171 don amincewa da su a matsayin jam'iyyu. Amma binciken farko ya nuna 14 ne kacal suka bi dukkanin ƙa'idoji. INEC ta bayyana cewar an yi tantancewar ne bisa sashi na 222 na kundin tsarin mulkin Najeriya na 1999 da kuma dokar zaɓe ta shekarar 2022, sai kuma ƙa'idojin hukumar wanda ta gindaya. Mataki na gaba ya haɗa da tantancewa a zahiri, inda za a duba takardu da bayanan da ƙungiyoyin suka gabatar don tabbatar da sahihancinsu kafin hukumar ta yanke hukuncin ƙarshe kan cancantar su ta zama jam'iyyu. Sai dai kuma ƙungiyar tafiyar matasa da ita ma ta shiga cikin jerin waɗanda suke neman sahalewa don zama jam'iyyar siyasa ta sami naƙasu bayan da hukumar zaɓen ta yi fatali da ita a matsayin wadda bata cancanta don shiga cikin waccan da'ira ba. Kuma na yi ƙoƙarin jin ta bakin shugaban ƙungiyar na jihar Kano, wato dai Sharfaddin Bature, ya bayyana za su yi zama da masu ruwa da tsaki na tafiyar don bayyana mataki na gaba. Sai dai 'yan gwagwarmaya irin su Comrade Umar Hamisu Kofar Na'isa ya yi duba dangane da waɗannan jam'iyyu da suka tsallake matakin farko na tantancewa.
Su kansu wani mataki suka tsallake na farko kafin a yi masa rijista ɗin, da haka yanzu akwai Matakai ɗaya zuwa biyu wanda aka tsallake, wanda ɗaya daga ciki shine sai suna da ofishi tabbatacce a babban birnin tarayya Abuja, kuma sai ya zama cewa suna da membership ko kuma mambobin wannan jam'iyyar a kowane ɓangare, kowane sassa, jihohi 36 na Najeriya, shiyoyi guda shida da ake so a Najeriya. Sannan kuma a wa'annan jam'iyyu sai ya zama suna da logo nasu wanda yake bai kala da logon wata jam'iyyar ba, wato tambari ko kuma ado ko alamar wannan jam'iyya. Sannan kuma sunan su ya zama bai ci karo da sunan wata jam'iyya ba. Wannan su ne matakan farko. Zuwa yanzu jam'iyyu irin ADA sun tsallake matakin na farko, amma an samu wato irin jam'iyyar nan ta Access Party wadda ake ganin ta matasa ce, kamar matasa sun yunkuro domin su kafa wata jam'iyya wadda take tasu, wanda watakila su taka wata rawa wajen canja wa'annan jam'iyyu suka jima suna a mulki a ƙasar. Kuma samun su wa'annan manyan jam'iyyu yana sa a samu wato accountability. Jam'iyyu da yawa zai zama cewa kowace jam'iyya tana fito da ayyukan da wato jam'iyya mai mulki take yi, ko na daidai ko na akasin haka. Kuma zai zama akwai adawa mai ma'ana, kai ya zama cewa jam'iyyu tsaru ne kaɗai suke iya yin mulki. Kuma wato hakan yakan sa mutane da yawa su samu damammaki a dama da su a cikin mabambanta jam'iyyu. Kuma inda a ce an waye da yin zaɓe bisa wato bin mutum, ba wai popularity na ko kuma girman jam'iyya ko kuɗi da masu tafikar jam'iyya suke da ita ba, da an samu sauye-sauye. Duk da cewa su ma jam'iyyu suna fama da matsaloli na rashin aƙida, babu wata tabbatacciyar manifesto ingantacce na gina ƙasa ko na ci gaban sa aka ga wannan jam'iyyun suna da shi. Waɗannan jam'iyyu yawanci ba su da aƙida wadda za magoya bayan su suke bin wannan jam'iyyu saboda wannan aƙida. Sannan akan samu rigingimun cikin gida, rashin demokuraɗiyya cikin gida a cikin waɗannan jam'iyyun, sai kuma rashawa ya cin hanci da take faruwa tsakanin shugabannin jam'iyyu da kuma manyan wanda suke riƙe da mukamai a cikin waɗannan jam'iyyun. To waɗannan abubuwa suna dakushe tafikar da waɗannan jam'iyyu da kuma karfafuwar su. Kuma ita kanta hukumar zaɓe ta ƙasa INEC takan zo da wasu matakai wanda sukan zama waɗannan jam'iyyun ba su kai ga matakin samun a musu rajista ba, kuma hakan koma baya ne ƙwarai ga demokuraɗiyyar mu. Akwai buƙatar ya zama cewa ana da jam'iyyu masu yawa, kuma mutane ya zama suna iya buɗe idon su su ga wace jam'iyya kamata su zaɓa ko kuma wani ɗan takara kamata su zaɓa, musamman wanda jam'iyyar ta tsaye ɗan takara nagartacce.
Comrade Umar Hamisu Kofar Na Isa kenan, babban daraktan ƙungiyar Sedzak a nan Kano. Sai dai kuma lamarin siyasar nan na sake ɗaukar sabon salo, musamman irin yadda jam'iyyu ke rige-rigen samun nasara a kaka mai zuwa don bawa mara kunya. Ko a shirinmu da ya gabata kun ji yadda muka kawo muku balahirar da ke faruwa a jihar Kebbi, wadda jam'iyyar ADC ta zargi gwamnan jihar Malam Nasir Kauran Gwandu da kitsa farwa ahalin siyasar jam'iyyar ADC da kuma jagoranta a jihar Abubakar Malami, tsohon ministan shari'a. Batun da APC da kuma gwamnatin jihar ta ce bata san da wannan zance ba. Wannan na faruwa sai tsohon ministan Abubakar Malami ya aike da wata wasiƙa zuwa ga manyan jami'an tsaro na ƙasa kan zargin shirin tada tarzoma a jihar Kebbin ta hanyar shigo da 'yan daba da mayaka daga ƙasashen waje. Malami, wanda shine jagoran jam'iyyar ADC a jihar, ya ce barazanar ta wuce siyasar cikin gida domin ta zama babbar matsalar tsaro ga ƙasa baki ɗaya. A cikin wasikar da ya rubuta, Malami ya nemi mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro Malam Nuhu Ribadu da Sufeto Janar na 'yan sanda da Darakta Janar na DSS da su ɗauki mataki cikin gaggawa kan zargin da ya yi gwamnan Kebbi na yunkurin mayar da Kebbi wani dandamalin fafatawa ba za ta haifar da ɗa mai ido ba. Malami ya bayyana cewar akwai shaidar haɗin gwiwa tsakanin wasu 'yan siyasa da mayaka daga jamhuriyar Nijar, inda aka ba su makamai ta ɓoyayyiyar hanya da suka shirya amfani da waɗannan mutane wajen kai hari ga jama'a da kuma danne muryar adawa don hana siyasa ta ci gaba da watayawa a jihar Kebbin. Cikin wasikar, Malami ya ce a ranar 1 ga watan Satumbar shekarar 2025 shi da wasu 'yan jihar sun gamu da farmaki daga 'yan daba ɗauke da makamai. Suka far musu, wanda har sai da ta kai jallin an jikkata mutane da dama. Sai dai wannan zargi da Malami ya yi, musamman kan yadda ya ce gwamnatin Kebbin na ƙoƙarin tsuke bakin 'yan hamayya, na iya kawo saɓani a siyasar jihar. Inda na tambayi mai taimakawa gwamnan Kebbin kan al'amuran yau da kullum, wato dai Malam Hassan Muhammad Jega Alyamani, ko ya kalli wannan zargi da Malami ya yi.
Masu hankali daidai lokacin da ake ƙoƙarin ɓoye abu, lokacin suke ganin wannan abin. Wannan petition na Malami ya gwada masu hankali cewa Malami yana da niyya ya hargitsa siyasar jihar Kebbi ta hanyar shigo da 'yan ta'adda daga wajen jihar Kebbi, amma yana ƙoƙari ya kautar da hankulan mutane daga a zarge shi. Shissa ya yi sauri ya rubuta wannan.
Sannan na sani jami'an tsaronmu na Najeriya ƙwararru ne, wayayyu, na san ba zai iya beating ɗinsu ba, ma'ana ba zai iya ɗauki hankalinsu daga kallon haƙiƙa ba. Wato Abubakar Malami bara gurbin ɗan siyasa ne wanda bai yarda ya nemi soyayya ko kura daga al'umma ta hanyar kyautatawa ba. Ya yi ministan shari'a shekara 8, babu wani project kwara ɗaya da ya shigo da shi jihar Kebbi daga federal government. A hasali ma, a matsayinsa na ministan shari'a, Federal High Court wannan dukkanin jihohin Najeriya kowace jiha tana da compound na Federal High Court. Amma wallahi Abubakar Malami ya kasa kawo Federal High Court a jihar Kebbi. Abubakar Malami babu wanda ya taɓa jin shi cikin wata lalura wadda ta shafi talaka. Don haka yake ganin in ta hanya ta siyasa da ma'anar kalmar siyasa ta laluma lallalla jan hankalin jama'a, ba zai taɓa samun nasara ko ya samu karɓuwa daga al'ummar jihar Kebbi ba. Ba su san shi mai kyautatawa ga al'umma ba. Ba da jimawa ba ya shigo da 'yan ta'adda jihar Kebbi, ya biyo ta sakatariyar jam'iyyar APC, yaransa sun kai ma mutanen mu farmaki. Ƙarshe ya buga kururuwa yana gaya ma duniya cewa an kawo mashi farmaki, ma'ana yana so a kalle shi a matsayin wanda an ka zalunta.
Amma misali, babu rami mai kawo a kula da rami, tunda watakila an ga cewar bidiyo da hotuna suna yawo cewar tawagarsa aka farwa har ma aka ji musu raunuka.
Madalla Mala Aliyu, wannan kalma taka ta babu rami mai kawo ga rami. Wato kai applying ɗinta akan maganganun Malami ko kuma petition da ya rubuta. Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, babu wani gwamna da ayyuka na insecurity suke faruwa a jiharsa wanda ya fi shi responding kai tsaye ya ɗauki mataki. Ya zo ya ce yana zargi ne da zai haya 'yan ta'adda. Wannan yana son ya gaya ma masu hankali cewa shi ke son ya haya 'yan ta'adda don a hargitsa jihar Kebbi.
Watakila goyon bayan da yake samu a jihar Kebbin da jam'iyyar ADC shi yasa ku a wajen ku 'yan jam'iyyar APC kuke gani kamar barazana ne, ba za ku fara tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro ba a matsayin ku da kuke da gwamnati a jihar?
Ai Malam Aliyu, duk Najeriya ɗan siyasa wanda ya kai Malami rashin kima da daraja ta siyasa. Ka kalli Malami a matsayin ministan shari'a na shekara 8. Tashi barin jam'iyyar APC, babu wani kwamishina a jihar Kebbi ko special advisor ko wani executive member na jam'iyya, ko a mataki na mazaɓa, ko a mataki na local government, ko a mataki na jihar da ya bi Malami. Shi kaɗai ya fita daga jam'iyyar APC. To irin wannan ɗan siyasa ake magana yana samun karɓuwa? Mutanen da suke bin Malami mutane ne waɗanda sun ji ana kururuwa, bari su zo su bi shi don watakila Allah ya tsaga da rabonsu. Amma ba yadda wasu 'yan siyasa a shi. Sannan Malam Aliyu, duk mai hankali ya kalli siyasar jihar Kebbi ya san Malami shi kan shi ya san ba zai iya jaya da Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ba, domin dukkanin tsohin gwamnoni na jihar Kebbi da suke raye babu wanda baya tare da Dr. Nasir Idris. To ta ina ne ake maganar Malami yana da wani value na siyasa ko jam'iyyar ADC tana da wani karbuwa? Kullum Malam Ali, mutane ba dukansu suka iya lissafi na harkar duniya ba. Da siyasa da caca taken su ɗaya ne. Dan caca yakan ce maka namba ke ci, namba ke ci. To haka ɗan siyasa. Ɗan siyasa ya san yawan jama'a ne kasuwa, ba tarin ruhuna ba. Shi malamin ma ya haɗa rashin ƙwaya da mugun awo, baya da jama'a saboda bai taɓa amfana komai ba a jihar Kebbi. Na gaya maka, da ya minista shekara 8, babu wani project kwara guda na gwamnatin tarayya da malamai kawo jihar Kebbi. Ta ina ne irin wannan zai yi kima ya daraja ga mutanen jihar Kebbi, musamman mutanen da ke kishin jihar Kebbi waɗanda ke fatan ci gabanta?
Malam Hassan Muhammad Jega Al-Yamani kenan, mataimaki na musamman ga gwamnan Kebbi kan al'amuran yau da kullum. Sai dai kuma daga ɓangaren tsohon ministan shari'an Abubakar Malami, akwai shugaban ƙungiyar fafutukar tabbatar da Malami a matsayin gwamnan jihar Kebbin, wato dai Honorable AB Sabo, ya bayyana cewar abin da gwamnati da jam'iyyar APC ke faɗi akwai sake a ciki, domin kuwa su ne aka farwa kuma ba su suka karzo man ba, rataya aka ba su.
Duk abubuwan da ake yi wanda ke taka doka, Abubakar Cika Malami ba shi aikata su. Ban mu taɓa zuwa yin wani taro na jam'iyyar ADC ba, duk da shi a shugaban jam'iyyar ADC na jihar Kebbi, kuma shi na a wanda muka kyautata zaton zai zama ɗan takarar wannan jam'iyya ga zaɓukan da za a yi na shekara ta 2027. Da a ce ya zo da 'yan banga ko ya zo da wasu 'yan ta'adda, da a halin yanzu hukuma ta kama su. Mu abin da ya faru, abin da ya kawo tsohon ministan shari'a a jihar Kebbi, gaisuwar rasuwa ya zo yi. Mu ba mu gayyaci kowa ba, ba mu gayyaci jama'a ba, babu wani taro da muka shirya.
Mun hito gidan wajen an san gaisuwa, mun yi gaisuwa, muna tafiya kan hanya zuwa gidansa. Gidansa na kusa ga ofishin jam'iyyar APC na jihar Kebbi a headquarters ɗinsu. So muna kawo wannan wurin kawai sai waɗanda 'ya'yan jam'iyyar APC, mun san su, yaran da ke banga na jam'iyyar APC. Jami'an tsaro na jihar Kebbi sun san su, CID sun san su, an san sunayensu, an kawo su, kowa ya san su jihar Kebbi. Kawai suka yi mobilizing na yara 'yan bangan siyasa, saboda gwamnatin jihar Kebbi ta ɗauke su tana ba su 50,000 50,000 su rinka yi wa mutane tsageranci ko kuma su zama wasu karnan farauta gare ta. Waɗanda sun kai attacking ɗinmu daga cikin jam'iyyar APC sun kai su, daga cikin ofishin jam'iyyar APC. Yaro ya kai yaro 100, kowane su da duwatsu da sanduna da abubuwa na bugun mutane. Ni ina cikin wanda aka wa rauni, ni ina cikin motar da aka jehe, har glass ya watsa min, ya yanke ni a jiki, kuma jini na ya hita, kuma na kai ma CID riguna na da sun kaɓaci da jini da tissue ɗin da ni danne wurin da jini ya kama zuwa ga jikina, duk suna na exhibit wanda muka ba CID a headquarters na 'yan sandan jihar Kebbi. Saboda haka magana a yi wata magana inda mu a matsayinmu na 'yan adawa muna mun ka taho da wasu 'yan banga ko mun ka zo da wasu wanda ba daidai ba, da yanzu an kama mu ko kuma an kama su. Amma ƙalubale ga gwamnatin jihar Kebbi, in dai cika malami ya zo da wani ɗan banga ko kuma wani ɗan ta'adda, to da Allah hukuma ta kamo shi, ai sun san kowa, sun san wanda ya aikata laifi.
To amma misali baka gani suna cewar wannan abu da kuke faɗa cewar an ji rauni ko an jikkata wasu kamar kawai shifcin giza kuka faɗa, wasu ma suna cewar kun shafa manja ne domin ku ɓadda bami na cewar kamar ku aka yi wa abin da ba daidai ba bayan ku ne kuka fara da sana?
Ai wannan abin kunya na ga shugaban jam'iyyar APC na ƙasa shi faɗi wannan magana. Abu ya faru cikin mota, cikin mota mutane yawo suka yi da manja. Sannan ina son ka sani, a Najeriya babu yadda za a yi ɗan adawa shi yi attacking ɗin wani inda adda gwamnatin jihar Kebbi ya kwashe lahiya. Ina son ka san da wannan.
To amma misali ba ka gani cewar kamar ku ne kuka fara tarika na siyasa tun da lokaci bai yi ba?
Ina zuwa gaisuwar rasuwa, gaisuwar rasuwa gangamin siyasa ne. Akwai audio in baka da zan turo muka inda gwamnan jihar Kebbi ga magana cewa 'yan APC su shirya akwai waɗa. Ai mu ba taɓa jin cika malami ya ce akwai faɗa a Kebbi ba. Gwamna da kai ne zan turo maka audio, zan turo maka bidiyo nashi inda ya ce mu mutanen APC ku shirya akwai faɗa, zan turo ma shi yanzu. Muna da wannan kuma kowa na da shi, shina nan cikin social media ya yi going viral. Mu mun sani ko yaushe suke magana, suna magana na za su ɗauki makamai, za su ba mutane kashi, za su yi ta'addanci domin su kama mulki. So mu abin da muka magana, inda muna da laihi da mu muna ƙalubalantar jami'an tsaron jihar Kebbi su kama mu idan mu ada laifi ga wannan abin da ya faru. Dan adawa da zaran ya aikata abin laifi ranar nan ana kama shi. Amma an kasa, babu wanda za a yi kamu domin mu ta yadda muke yi muna tafiya cikin motocinmu ne masu mutunci, mutane ne masu mutunci, ba 'yan ta'adda muke tare da su ba, ba 'yan banga muke tare da su ba.
Honorable AB Saba kenan, guda cikin ahalin siyasar jam'iyyar ADC jihar Kebbi. Idan muka dawo jihar Kano, gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya tabbatar da aniyar ƙarfafa shugabancin ƙananan hukumomi ta hanyar goyon bayan ƙuduri da zai ba wa ƙananan hukumomin 'yancin cin gashin kai. A wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan Sanusi Bature Dawakin Tofa ya fitar, ya bayyana cewar gwamnan ya nuna goyon bayansa ne yayin zaman majalisar zartarwa na 31 da aka gudanar a Kwankwasiya City, inda aka amince a miƙa ƙudurin ga majalisar dokokin jihar Kano don la'akari da shi da kuma amincewa. Sai dai kuma a baya an sha jin gwamnoni na bayyana cewar matuƙar aka bawa ƙananan hukumomi 'yancin cin gashin kansu ba lallai ya kasance wata ƙaramar hukumar ta kai labari ba. Domin kuwa ba lallai kuɗaɗen da za a aike musu ya isa gudanar da al'amuran yau da kullum ba. Sai dai a cewar masana harkokin tattalin arziki irin su Dr. Abdulrazak Usman Kabara na ganin bawa ƙananan hukumomi 'yancin cin gashin kansu abu ne mai kyau. Amma dole ne fa gwamnati ta zo da tsarin bibiyar kuɗaɗe da aikace-aikacen ƙananan hukumomi maimakon a sakar musu mara ɗin gurungun.
To ni ina ganin gwamnatin jihar Kano duk shirye-shirye take yi na yadda za ta tunkari wannan sabuwar doka ta haraji ta shekara mai zuwa. Wataƙil akwai abubuwan da ita gwamnatin jiha ba za ta iya samu ba in har ba ta aiwatar da wannan tsari na ba wa ƙananan hukumomi wato kuɗaɗensu ba. A kasancewar ƙaramar hukuma idan an ba ta kuɗinta ba za ta iya biyan albashi ba ko za ta shiga cikin hali na ƙalubale, wannan ba zai zama dalili kuma na a riƙe mata kuɗin nata ba. Illa iyaka Ni ina mai goyon bayan ƙananan hukumomi din a basu gashin kai din nasu, kuma wannan ba zai ja musu wata matsala ba idan dai har ƙaramar hukuma za ta yi abin da yake daidai ruwa daidai kurji. Kowace ƙaramar hukuma ta ɗauko ayyukan da za ta yi wa kanta daidai arzikin da Allah ya bata. Sannan kuma i zamanto kowace ƙaramar hukuma ta mai da hankali wajen tara kuɗin shiga a kan kanta. To ina ganin ba za a samu matsala ba.
Duk da wannan mataki, kamar wai rijiya ce take ba da ruwa guga ke hanawa. Ko da an zo an yi maganar ita wannan 'yancin cin gashin kai, daga baya kuma sai kaga gwamnonin sun yi fatali da tsarin, sun ci gaba da riƙewa ƙananan hukumomi kuɗaɗen su. Kana gani watakila idan ta zama doka a jiha zai iya bambanta da tsarin da ake yi a baya?
Zai iya, amma ni abin da nake so in ba da shawara shine irin wannan lokaci da za a ba ƙananan hukumomi kuɗi su je su kula da kansu ya wuce. Dole a fito da dokoki da tsare-tsare daga mataki na gwamnatin jiha da kuma mataki na gwamnatin tarayya, a sa ido a kai. Don magana ta gaskiya, idan aka saka wa ƙananan hukumomi kuɗaɗensu kamar yadda ake yi a da, ya zamanto babu wani tsari, babu zuba ido, babu wasu dokoki, to ina tabbatar maka da cewa sai an ce gara ba a yi ba. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Kuma kowace karamar hukuma ta yi abin da za ta yi daidai gwargwado. Idan ka ce alal misali a karamar hukuma kamar ta Dala a jihar Kano ta fi kowace karamar hukuma kuɗi, to ai kuma ta fi kowace karamar hukuma yawan mutane. Saboda haka ita kuma waccan da ake ganin ana ba ta kuɗi kaɗan, ita kuma ai ba ta da yawan mutane. Idan ka zo kai titi a Dala Local Government, ka je kai titi a wata local government da ba ta da jama'a, kafin titin wancan local government din ya lalace a zo a yi wani gyaran, na Dala Local Government ya lalace sau uku ko sau huɗu. Saboda haka magana ce ta abin da aka ba karamar hukuma ta alkinta, kuma a mai da hankali wajen tara kuɗaɗen shiga daga gida. Amma ba yadda za a yi dama mutane su fi ka yawa kuma sannan ka fi su samun abin da za a raba na arzikin ƙasa. Saboda a Najeriya ana raba haraji ne daga gwamnatin tarayya, ana la'akari da abin da kai kanka kake samarwa da kuma abin da kake da shi na yawan mutane da kuma irin yadda gwamnatin tarayya ita ma take amfana da kai. To idan ya zama to a karamar hukuma ba mutane da yawa, to dama ba za ta samu kaso na karamar hukuma mai mutane da yawa ba. Idan ya zama to karamar hukuma babu wasu harkoki na samun kuɗi, to ba za ta samu kaso ba daidai da wacce take da harkoki a cikinta. To dole dai ƙananan hukumomi a jihar Kano su dawo su kalli cikin gida, ya za a yi kowace karamar hukuma ta taimaki kanta, ya zamanto tana iya tara wa kanta abin da ta yi amfani da shi. In ya so idan wayancan kuɗi sun zo sai a yi amfani da su irin yadda ya kamata. A taƙaice dai, ba wa ƙananan hukumomi 'yancin kansu na kuɗi abu ne mai kyau, amma ba zai haifar da ɗa mai ido ba idan ba a yi tsare-tsare na dokoki da tanaje-tanaje ba akan cewa duk lokal government ɗin da aka ba kuɗi ga irin yadda ake so ta riƙe wannan kuɗi kuma ta yi amfani da su.
Wannan fahimta ta ilimi da Dr. Abdulrazak Kabara ke yi musamman kan wannan batu na ƙananan hukumomi ya kawo mu ga wasu kalamai da Honorable Saleh Hayataki, tsohon shugaban ƙaramar hukumar Kazaure kuma mai sharhi kan harkokin mulki a siyasar Najeriya.
Daman dokar tana nan, ba a ce ku rige musu kuɗin su ba. Ba wanda ya ce dan an ce joint account ku haɗu ku yi aiki aka ce ku riƙe kuɗin ko ku ƙirƙiro aikin da kanku, ba haka bane ba. Ba wata doka za ku, daman dokar na nan, ba wani abun burgewa bane ba. In kun yi ma duplicating ku kai, dokar tana nan. Ba dokar da ai ta gwamnatin tarayya ce, ta federal ce ta ba ku dama. Saboda ba ta jiha ba ce ba, ce aka kawai ku zaɓe, amma kuɗaɗen su za a sako su ministry. In kuɗin sun zo su tafi wurin su. Albahin in suna son aiki, lokacin na son aikin da ya fi ƙarfinta, ita za ta rubuta da kanta, aiki ya fi ƙarfin mu, gwamnati jiha ki shigo. In kuka shigo, abinda kuka da aka yi, ku ce ga abin da za su bada, su riƙa ɗauko kuɗin da kansu na da muku da su, ba ce aka ku yanke ba, ba duk wanda ya ce. Saboda haka ni a wuri na yanzu murnar da nake murna ce kawai nake ta kan cewa a to jama'a za su samu walwala tunda kuɗin za su je local government, gwamnonin sun ce su tafi. To amma kuma ai shirme ne, ba inda za a je. Ciyaman kawai ba ra'ayin jama'a bane. Wani ciyaman din ma duk jama'a local government ba su ƙauna shi. Saboda haka a yanzu wannan ba abun burga bane ba, kawai ba wani abu ne zai rage radadi. Ciyamomin ai ba kuma alkafura za su, tunda ba jama'a suka zaɓe su ba. In so kuke ku burge gwamnoni, ku ce kawai kun yadda wannan zaɓe yadda gwamnatin tarayya take so, da ala gwamnatin tarayya ta zaɓe, tunda dama three tiers muke zaune, shugaban ƙasa zaman kan shi yake, local government zaman kanta take, kuma zaman kanku kuke, kuma da ku gwamnonin da shugaban ƙasar duk local government ta fi ku amfani.
Honorable Sale Yahaya Taki kenan, tsohon shugaban ƙaramar hukumar Kazaure kuma mai sharhi kan harkokin mulki da siyasa a Najeriya. Yana wannan jawabi ne a lokacin da ahalin Kwankwasiyyar suka bayyana, inda Excellency Ibrahim Ahmad Umar, mataimaki na musamman ga gwamna Abba Kabir Yusuf, ya ce ya zama zakaran gwajin dafi wajen tabbatar da 'yancin cin gashin kan ƙananan hukumomi.
Wannan shine gwamna ɗaya tilo a Najeriya wanda ya fara ƙirƙiro cewar a ba local government kuɗaɗensu domin waɗanda suke local government ɗin su samu romo na demokaradiyya. Already dama tun da aka yi alkawari za a ba su, bana jin akwai jihar da ta kai majalisa domin a tabbatar ana ba su kuɗi. Mutanen da suke a kowane local government za su samu romo na demokaradiyya wanda ba su taɓa samun irinsa ba da ƙarfin ikon Allah. Sannan kira da kafitanin su kuma ciyamomi na local government, tunda gwamnati za ta tura musu kuɗaɗensu, su zama mutane na gari, su zama mutanen kirki, ba ka baro inda kake mulki ka dawo cikin gari ka zauna ba. An zaɓe ka ne domin ka zauna ka kare kima da daraja da mutunci ta inda suka zaɓe ka, da security report da dukkan wani abu da zaka samu, waɗanda zaka taimaka musu ka taimaka musu, tunda ba kamfanin ka ne na kasuwa ba. Dan ba daidai ba ne a ce ka dawo cikin gari ka tare, wasu ka gansu a hotel, wasu a gidajen rediyo, wasu a ina ne, kuma sai zaɓe ya kun guji talakan, sai zaɓe ya sake zuwa ku sake zuwa neman ƙuri'arsu. Kaga wannan baka yi kanka adalci ba. Saboda ka lallai Abba ya cika gwarzo, ya tabbata jagora, ya tabbata mutumin kirki. Wannan ita take nuna cewa zai shekara 8 da ƙarfin ikon Allah.
Excellency Ibrahim Ahmad Umar kenan, guda cikin ahalin siyasar Kwankwasiyyar jihar Kano, wanda da kalamansa za mu ja labulen shirin a daidai wannan lokaci. A madadin abokanan aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano da Aminu Yahaya Tudun Wada, ni kuma da na shirya na gabatar, Aliyu Safiyan Alhassan, nake cewa Allah subhanahu wata'ala ya sami hutun ƙarshen mako lafiya.